وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
بسم الله، الحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: وعن محمود بن الربيع الأنصاري أن عتبان بن مالك، وهو من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ممن شهد بدرا من الأنصار، أتى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، قد أنكرت بصري وأنا أصلي لقومي، فإذا كانت الأمطار سال الوادي الذي بيني وبينهم، لم أستطع أن آتي مسجدهم فأصلي لهم، ووددت يا رسول الله أنك تأتيني فتصلي في بيتي فأتخذه مصلى. قال: فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: سأفعل إن شاء الله. قال عتبان: فغدا علي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأبو بكر حين ارتفع النهار، فاستأذن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأذنت له، فلم يجلس حين دخل البيت، ثم قال: أين تحب أن أصلي من بيتك؟ قال: فأشرت له إلى ناحية من البيت.
الحديث. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci na Asabar, yau 16 ga watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 28 ga watan 11 miladiya ta 2015, a wani majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wanda ya tattara shi shine Zainuddin Ahmad ibn Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi, kuma ya rasu shekarar hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana da 893. Wannan kuma shine darasinmu na 170 daidai. Kuma idan ba mu manta ba, muna cikin sharhin hadithin Itban ibn Malik al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, dogon hadisi wanda ya ƙunshi abubuwa da dama wanda za mu tattauna su insha Allahu a cikin sharhin wannan hadisi. Wani ya rubuto tambaya dangane da wannan hadisi, duk da cewa ba mu karkare sharhin hadisin ba, amma da ya rubuto tambaya yake cewa in an gina sabon masallaci akan kirawo mutane da wani mashhurin malami domin a buɗe wannan masallaci. To shin wannan hadisin zai iya zama dalili ne akan wannan abu ko kuwa a'a ba zai zama dalili ba, kuma mai hukuncin hakan? To wannan hadisin ya sha bamban da wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je ya nuna masa inda zai sallah, kamar da malamai suke cewa domin ya yi tabarruki da wannan aikin. Muna cikin sharhin ba mu gama ba. Domin ya kasance tabarruki zai nema da wannan aikin, sannan kuma ya zama ya samu wani izini daga shari'a cewa yana iya yin sallar sai yanzu ba sai ya zo masallacin da ya saba sallah ba. Kamar da kuka sani, limami ne yana fita yana yi wa mutanensa sallah, amma gashi yanzu ya samu makanta ko kuma a'a ganinsa ya yi rauni ta yadda ba zai iya tsallaka kwazazzaban da yake tsakanin gidansa da masallacin da yake limanci ba.
Ya nemi izini gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a zo a yi masa sallah a gidansa domin ya mayar da wannan gurin gurin sallah. Saboda haka wani izini yake nema na shari'a wanda ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi masa wannan sallar don ya tamu wannan izini. Sabanin a zo buɗe masallaci, babu wani buƙatar izinin wani malami kafin a buɗe shi. An yi gina masallaci, shikenan ana iya sallah, ba wai lalle sai wani malami ya yarda sannan za a yi sallar ba. Shari'a ta riga ta ba da izini. Illa iyaka dan an gaya wa wani malami, an gaya wa mutane cewa za a yi sallar Juma'a ko za a yi sallah za masallaci kaza da aka gina za a fara sallah a ciki, mutane sun zo an yi sallah a ciki, wannan ba zai zama wani abu ba, matuƙar dai ba su riya cewa wannan aikin sunna ba ne. Idan suka riya cewa yin hakan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to nan sun zo da wani abin da sai an buƙaci dalili akan haka. Amma dan mutum a gaya masa cewa za a gina an gina masallaci ya zo a yi sallah, wannan babu wani abu a ciki. Saboda ba wani abu a cikin wannan, sai dai idan an mai da shi sunna, to kuwa wannan yana buƙatar dalili, ko kuma a gani cewa sallar ba za ta samu yiwuwa ba sai dole wannan ya zo, sai dole an samu wani malami ya jagoranci sallar sannan za ta yiwu, to wannan ma an zo da wani abu wanda shi ma yana buƙatar dalili. Amma in ba haka ba, to al'asulu shine ya zama mubah. A shigar da wani abu a matsayin sunna, a matsayin qurba, a matsayin abin da za a nemi kusanci da Allah ta'ala da shi, to wannan shine yake buƙatar a tabbatar masa da dalili. Amma wannan hadisin ba shi da alaƙa da wannan mas'ala din. Shi ma duk izini ne suke nema. A lokacin shari'a, shari'a ake saukarwa. Duk wani da zai yi wani abu a lokacin yana buƙatar ya samu izini daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, musamman samar da wani masallaci sabo baya ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma masallacin da ya sani. Saboda haka akwai buƙatar a ce ya sani, tunda a lokacin shari'a take sauka, haka dole ne ya sani. Amma ba wai yana nuna cewa abin ya ɗore ba, duk sanda za a yi sallah a wani masallaci dole sai an samu wani fitaccen malami ko kuma an samu wani fitaccen mai mulki sai ya halarci gurin sannan sallah ta halatta a gurin. A'a, matuƙar dai masallaci ne da aka gina shi dan Allah, ana iya yin sallah a cikinsa. Halartarsa a gurin ko dan saboda ya ja hankalin mutane akan kula da masallaci da irin muhimmancin masallaci, ya ba da wata nasiha a daidai lokacin, babu wani abu a ciki. Wani hadisi, kamar yadda muka ce, hadisin Mahmud ibn Rabi ya ƙunshi abubuwa da dama wanda mun fara tattauna su bayan mun yi fassararsa gaba-gaba, domin fara tattauna abubuwan da shi hadisin ya kunsa. Kasancewar a nan da Imam Bukhari ya kawo shi, mun ce ya kawo shi a gurare da yawa, fiye da guri 10 a cikin littafinsa. To amma shi mai wannan littafin da muke karantawa zai ɗauke shi ne sau ɗaya, ba zai kuma sake maimaita shi ba. Shi ne ma'anar Tajrid ɗin. Tajrid ɗin shi ne ma'anar ya tace wasu ruwayoyi. Shi Bukhari zai kawo shi saboda zai kawo shi a gurare daban-daban saboda hukunce-hukuncen da ya tattara. Kowane hukunci ya masa babi, ya ce to babi akan kaza, kamar yadda dai muka karanta a wancan satin. Saboda haka hadisin a dunkule ya ƙunshi abubuwa da yawa. Don haka mu tunda buƙatar mu shine mu ji mu san menene hadisin ya kunsa na hukunce-hukunce, to dukkan hukunce-hukuncen da Imam Bukhari ya rarraba hadisin a gurare daban-daban don ya yi bayanin su, to duk za mu yi bayanin su a nan, tunda hadisin ba zai sake maimaituwa kuma a wajenmu ba. In muka wuce shi to mun wuce shi kenan, kuma wani hadisin daban za mu tunkara. Saboda haka shi yasa kowane hadisi mukan tsaya iya bakin gwargwado mu yi bayaninsa. Ba wai muna cewa muna kalailaice bayanin duka ba ne, amma dai muna ɗan tsakurar abin da za mu iya tsakura daga ciki mu faɗa. Sauran abubuwa kuma a ɗaliban ilimi fage a buɗe yake, fili yana nan, ga fili ga mai doki, sai a ita su kwana. Amma dai mu muna ɗan faɗar abin da ya ɗan sawwaka ne. Mun ce wannan hadisi ya nuna mana masallatai da ake a cikin gida, su ma ana ce musu masallatai. Wurin da ake sallah a cikin gida ana kiransa masallaci. Wannan masallaci Irin na cikin gida ba a tabbatar masa da wani hukunci daga cikin hukunce-hukuncen masallatai da ake yi don kowa da kowa, wanda malamai suke kiran su almasajidul musabbala, masallatan da ake yi kowa da kowa na iya da ikon ya shigo ya yi sallah a ciki. To masallacin da aka yi shi a cikin gida, wanda sai mai gidan sai kuma wanda mai gidan ya yarda ya yi sallah a ciki, to wannan ba a tabbatar masa da irin waɗancan hukunce-hukunce, kamar a ce mai haila, maganar da malamai suke yi na shigar mai haila ko shigar mai janaba ko itikafi a ciki, da mun faɗi maganar malamai akan wannan. Akwai ruwayar da Harb al-Kirmani ya kawo ke cewa an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, an tambaye shi game da mace ta yi itikafi a masallacin gidanta, wato irin wannan masallacin da ake ta cikin gida, sai mace ta yi itikafi a ciki, ya halatta? Abdullahi dan Abbas ya ce bid'atun, yin haka bid'a ne. Wa abghadul a'mali ila Allah al-bid'a, ce ayyukan da suka fi, wato Allah ya fi ki, ya fi fushi da su, sune bid'o'i. La itikafa illa fi masjidin tuqamu fihi salah, ce ba a yin itikafi sai a cikin masallacin da ake yin sallah, wato ake tsayar da sallah a ciki. Yana nufin masallaci na kowa da kowa. Haka nan al-Athram shi ma a cikin sunan ɗinsa ya fitar da ruwaya daga Amr ibn Dinar daga Jabir ibn Abdullah, ya daga Jabir yake cewa an tambaye shi game da macen da za ta yi itikafi a masallacin gidanta, sai ya ce la yasluh, bai dace ba, lita'takif fi masjid, ta je masallaci in tana son ya itikafi ta tafi masallaci. Yana nufin almasajid musabbala. Yace domin Allah ta'ala cewa yayi wa antum aakifuna fil masajid. A Jabir a cikin wannan ruwaya Ibn Rajab al-Hanbali yana cewa tana yi wa ya kasance Jabir ibn Abdullah al-Ansari sahabin nan sananne, tana yi wa kuma Jabir a nan shine Jabir ibn Zaid Abu Sha'tha, wannan shahararren tabi'i. An samu Abul Ahwas, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud, ya yi itikafi a masallacin gidansa. Sha'abi yana ganin babu matsala, ya yi ruksa akan haka. Wato waɗannan da suka sanya itikafi a masallaci, a masallacin cikin gida, kamar shi Abul Ahwas ko shi Ash-Sha'bi, sun yi la'akarin waɗannan masallatai ne na cikin gida cewa suna da hukuncin masallatai na cikin na gari, saboda haka hukuncin su ɗaya wajen itikafi. To da wannan a hukunci da suka faɗa daidai ne, to da matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai su yi itikafi a gidaddajinsu, sai su yi itikafi a masallatan gidaddajinsu ba tare da sun tafi masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Amma abu ne sananne cewa matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun kasance suna yin itikafi ne a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A tsayar da sallah, a yi sallar jam'i a irin waɗannan masallatai na cikin gida, ana samun ladan jam'i ko ba a samu? Ko kuma kawai hukuncinsu shine hukuncin kamar wanda bai samu zuwa masallaci bai sallah a gida, bai je masallaci ba. Har yana cewa ya tambayi Imamu Ahmad ibn Hanbal yake cewa falqawmu nahwu al-ashara yakununa fi dar. Yace ya tambayi Imamu Ahmad, yace aka samu mutane guda 10 a gida, fayajtami'una wa ala babid dari masjid, sai su haɗu su yi sallar su a gida tare da cewa a wajen gidan akwai masallaci, wato masallaci na gari na jama'a. Ya halatta ko bai halatta ba, ko za su samu lada ko ba za su samu lada ba? Imam Ahmad ya ce yakhrujuna ila al-masjid wa la yusalluna fi dar, su je masallaci su yi sallah, kar su yi sallah a nan gidan. Kamar yana cewa illa an yakuna fi dari masjidun yu'adhdhanu fihi wa yuqam, sai dai idan a gidan akwai masallacin da ake yin kiran sallah a yi iqama a ciki, to suna iya yin sallah a ciki. Ma'ana idan ya kasance ana kiran sallah ana iqama, ma'ana an yadda kowa ya shigo ya yi sallah a ciki, kaga ya tashi daga masallacin gida ya zama masallacin kowa da kowa. To in haka ne za a iya yin sallar jam'i a cikinsa a samu ladan jam'i, ko da kuwa a cikin gida yake, matuƙar dai za a yi kiran sallah, maƙota za su shigo ba tare da mai gadi ya hana su ba, Ba tare da an hana su shigowa ba, kuma wani ma da zai zo wucewa idan yana ji an yi kiran sallah zai iya ratsewa shi ma ya shiga ya sallah. To wannan shikenan ya zama almasjidul musabbal, ya zama kamar sauran masallatayya na kan hanya, mutum zai iya sallah a cikinsa, kuma daga lokacin ya fita daga milkin mai gidan. Saboda haka ko da mutuwa yayi ba za a ci gadon wannan gida ba, ba za a ci gadon wannan masallaci ba. Ko ya tashi sayar da gidan, to shi masallacin ba zai shiga ba, matuƙar ya kasance da wannan siga kowa na iya shiga ya sallah a ciki, ya zama na abin nan, ya zama na jama'a. Wannan shine abin da Imam Ahmad da sauran malamai suka ambata. Haka nan Abu Talib almajirin Imam Ahmad ne, shi ma ya rawaito daga shi Imam Ahmad game da hukuncin wanda ya gina masallaci a gidansa, ana ya sa ana kiran sallah kuma ana haɗuwa tare da mutane a yi sallah tun lokacin da ya gina shi, shi ma kuma yana zuwa a yi sallar da shi a gidan. To idan ya mutu za a mai da shi zuwa gado? To shine Imam Ahmad ya ce idza adhana fihi wa da'a an-nasa ila salati fala yarji'u bi shay. Matukar ya sa an sa mai kiran sallah, ana kiran sallah, mutane na zuwa a yi sallah a cikinsa, to fa ba zai kuma komo kansa ba. Don haka ba yadda za a iya koma cikin kayan gado. Wa niyyatuhu laysa bi shay, ko da shi bai yi niyyar haka ba, yayi niyyar in ya mutu a ci gadon masallacin, wannan niyyar tashi yasasshiya ce, ba ta da ita. Saboda haka niyyar sa ba a bakin komai take ba, in ji Imam Ahmad. Saboda haka wannan kiran sallah da yasa aka yi, mutane kuma suke shigowa, to daidai yake da ya ce wannan masallacin waƙafi ne ga jama'a, ko da bai furta haka ba. Inda a ce zai yi niyyar akasin haka a zuciyarsa, to niyyar ba za ta yi amfani ba. An gane ko? Wannan damar da ya bayar 'yan unguwa da masu wucewa su shigo su yi sallah, to ta mai da gurin waƙafi, kamar ya yi waƙafi ne ya danƙa ma waɗanda ya yi waƙafin saboda su, su ne jama'ar da suke zuwa sallah a gurin. Saboda haka ba shi da kuma wani hurumi daga baya ya zo ya ce ya janye, yanzu masallacinsa ya dawo nashi. ‘Ya'yansa ba su da wani hurumi bayan rasuwarsa su ce wannan masallacin kayan gadon su ne, don haka za su yi abin da suka ga dama da shi. A'a, saboda shi waƙafi ba ya da lokaci, waƙafi ba ya da tauƙit. Wanda duk ya yi waƙafi, to waƙafi abu ne na har abada, ba rana kuma da za ka ji cewa waƙafin da kai ka fasa, don haka yau abin ya dawo hannunka, babu wannan a shari'ance. Ishaq ibn Rahuya, ɗaya daga cikin malamai kuma aboki ga Imam Ahmad, yana cewa itikafi a cikin kowane masallaci wanda aka yi shi a wajen gida ya halatta. Ya ce wa in kanat daru azimatan, in ya kasance babban gida ne, mimma yajtami'u ahlul mahillati fi masjid tilka dar, babban gida ne sai aka yi masallaci kuma a cikinsa, ‘yan unguwar wannan unguwar suna haɗuwa a cikin wannan masallaci sallah, wa yadkhuluha ghairu ahli dar, wasu ma da ba 'yan gidan ba suna zuwa su yi sallah a ciki. Lamma ju'ila al-masjidu lillahi jaza al-itikafu, lima ju'ila al-masjidu lillah jaza al-itikafu fihi aidan. Tunda an sanya masallaci na Allah ne, to wannan masallacin ayi itikafi a cikin sa ya halatta. Yace amma mutumin da ja'ala masjidan li nafsihi, yayi masallaci dan shi karan kansa, walam yaj'alhu lil jama'a, bai yi shi dan kowa da kowa ba, taraffuqan bi nafsihi, dan kawai dai ya sawo wa kansa sauƙi, maimakon ya riƙa fita masallaci yana ga akwai tazara, akwai nisa, ko kuma a'a sha'anin tsaro, ya ce shi gashi mai mulki ne ko shi gashi mai kuɗi ne, ka aiki kidnapping ɗinsa. Saboda haka yayi masallaci a cikin gidansa, in za a shigo sai an buɗa maka gate. Saboda haka ya yi shi ne saboda 'ya'yansa da ma'aikatansa da mai gadinsa su yi sallah, amma bai yi shi don kowa da kowa ba. Fa innahu la yakunu fihi itikaf, to ba a itikafi a ciki. Kai ya ce tunda ya yi shi yana sallah a ciki, to lokacin azumi in ya zo zai kunshe a cikin itikafi, ba a yi. Wala fadl jama'ati aidan, baya samun falalar jam'i, ba zai samu falalar wanda ya tashi ya tafi masallaci jam'i ba.
Illa an yakuna bihi uzrun, sai dai idan wani uzuri ne ya hana shi fita din yayi sallar anan, to in yana da uzuri sai a dubi uzurinsa a san masa falalar jam'in. In yana da uzurin da ba zai zuwa masallaci ba, fahina idhin yakunu lahu fadlul jama'ati fi dhalika almasjid. Ishaq ibn Rahuya yace to in haka ne da uzurinsa ne ya sa shi haka, to yana da falalar sallar jam'i a cikin wannan masallaci. Fa in itakafa fihi kana lahu ajrun, in uzuri ya hana shi fita yayi itikafi a masallacinsa, wannan yana da lada. Wala yusamma mu'takifan li'anna al-itikaf inma yakunu fi mawdi'in baris, amma ba za a kira shi mai itikafi ba domin itikafi ana yin shi ne a gurin da yake fitacce. To irin waɗannan masallatai su ma suna da alfarmar da dole ne a kula da tsabtace su, a kula da dukkan wani abin da zai iya ɓata su, kada a bari najasa ta lalata su ko wani abu irin da yadda ake wa sauran masallatayya. To daga cikin abin da wannan hadisi ya kunsa akwai halarcin barin zuwa sallar jam'i ga mai uzuri, halarcin barin halattar sallar jam'i ga mai uzuri. Domin wannan hadisin yana nuna cewa ruwan sama da ruwan da yake gudana a ƙasa wanda zai tsare hanya ya hana wucewa, duk wannan yana daga cikin uzurrukan da suke ba wa mutum dama ya ainihin fasa halartar sallar jam'i a masallaci. Wannan shi ne abin da hadisin ya nuna mana, tunda Itban ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ne, ya ce saboda ana yin ruwan sama, ruwan sama yana kwarara, kwarin da yake ga tsakanin gidansa da masallaci yana cika, ga idansa baya gani sosai, a ba shi dama ya yi sallarsa a gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi kuma wannan damar. Kenan duk wanda yake da uzuri irin wannan, shi ma yana da damar ya yi zamansa a gida ya yi sallah. Sai dai akwai hadisi a cikin Sahih Muslim da yake cin karo da wannan hadisin. Shi ne hadisin Abu Huraira da yake cewa ata nabiyya sallallahu alaihi wasallama rajulun, wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, faƙala ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, innahu laysa li qa'idun yaquduni ila almasjid, ni dai da ka ganni ba da ɗan jagora da yake min jagoranci zuwa masallaci. Fasa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yurakhisa lahu fayusalli fi baitihi, sai ya roki Annabi sallallahu alaihi wa sallam alfarmar yayi masa sauƙi dan yayi sallah a gidansa. Farakhasa lahu, sai Annabi ya ce ba matsala, kai sallar ka a gida. Falamma walla, ya juya baya kenan ya tafi, da'ahu, sai Annabi ya ce dawo dawo. Faqala hal tasma'u nida'a bis salah, in an yi kiran sallah a masallacin unguwarku kana ji? Qala na'am, ya ce eh ina ji. Qala fa ajib, to ka ansa kira. Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Khuzaima sun rawaito daga hadisin Abdurrahman ibn Abi Laila wanda ya bayyana kowane mutum ne wannan, cewa an ibn Ummi Maktum, Abdullahi ibn Ummi Maktum, kowa ya sani makaho ne, ladanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma makaho ne baya gani. Ya zo ya ce ya Rasulallah, innal madinata kathiratul hawami was-siba. Ya Rasulallah, Madina akwai ƙwari irin su macizai haka, irin su kunamu, su ne alhawam. Akwai kuma namun daji, akan samu kuraye wasu lokaci su shigo, su namun daji masu farauta, zaki ko wani abu zai iya shigowa, suna da su kuma akwai su da yawa. Don haka akwai abin da ba zai bar da in fita ba, tunda shi makaho ne, sai su zo su cafe shi ba bai sani ba, tunda ba ganin su yake ba, sai ya taka miciji bai sani ba, sai ya taka kunama bai sani ba. Faqala annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya ce da shi atasma'u hayya ala salah hayya ala falah, kana jin sanda ladan yake cewa hayya ala salah hayya ala falah? Yace yana ji. Qala hayya hala, sai a ansa, maza maza ka ansa. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi ta hanyar Abdullahi bin Shaddad ibn al-Hajj daga Abdullahi dan Maktum yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama atal masjid fara'a fil qawmi riqqa, ya zo masallaci sai ya ga masallaci shara-shara ba jama'a.
Faqala inni la ahammu ko la uhum inni la ahummu an aj'ala lin-nasi imaman thumma akhruju fala aqdiru ala insanin yatakhallafu 'an as-salati fi baytihi illa ahraqtuhu alayhi. Manzo Allah ce na faɗau niyya in sa wa mutane wani liman ya ja su sallah, sannan in tafi dukkan wani mutumin da na samu a gidansa ya ƙi fitowa sallah masallaci in ƙona masa gidansa. Faƙala Ibnu Ummi Maktum, Ibnu Ummi Maktum yana gurin sai ya ce ya Rasulallah, inna baini wa bainal masjidi nakhlan wa shajaran wa la aqdiru ala qa'idin kulla sa'a. Tsakanina da masallaci akwai itacen dabino, akwai bishiyoyi, kuma ba ko da wanda lokaci nake iya samun ɗan jagora ba. A ya sa'uni an usalliya fi baiti, shin zai yalwace ni in yi sallata a gida? Qala, sai manzo Allah ce atasma'u nida, atasma'u al-iqama, kana jin iqama? Qala na'am, shi ina jin iqama. Qala fa'tiha, to ka zo mata. To an samu rikici ko rikirkicewa wajen haɗa waɗannan hadisai, hadisin Abdullahi ibn Ummi Maktum da kuma Itban ibn Malik wanda muka karanta yanzu. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa Itban sauƙi har ma ya shata masa masallacinsa a gidansa, amma kuma ga Ibn Ummi Maktum bai samu wannan sauƙin ba. Me ya faru? To shi ne wasu daga cikin malamai suka ce to ai shi Itban ya faɗi cewa akwai ruwan da yake sauka ma mako kuma ya ta gudana, rafi ne tsakaninsa da wannan masallacin. Saboda haka ya faɗi uzuri wanda yake ƙarara a fili wanda zai hana shi isa zuwa masallaci. Ce yayin da shi kuma Ibnu Ummi Maktum bai faɗi irin wannan uzurin ba, ya faɗi kawai wahalar da zai sha wajen tafiya ne. Saboda haka aka bambance su a wajen hukunci. To amma wannan ansar akwai rauni a cikinta, saboda shi kansa ruwan da yake gudu ai ba ko da yaushe yake, sai lokacin damana ne. Amma duk da haka gashi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shata masa masallacinsa a gida, kuma bai ce da shi ba na maka wannan sauƙi ne idan da ruwan, in ba ruwan ka fita. Annabi bai kayyade masa wannan ba. Yayin da shi kuma Ibnu Ummi Maktum, kamar yadda ruwayar ta gabata take gaya mana, ya ce ga namun daji, ga ƙwari masu cutarwa a cikin Madina da yawa, wannan ba zai zama daidai da wannan ruwa ba? Yadda wannan ruwa yake zai iya halaka shi, to su ma waɗannan za su halaka shi. Kaga meye bambancin su? Dukkan su abubuwan ababen tsoro ne ga su waɗannan waɗanda suka rasa idan su. Don haka kaga ashe waccan ansar da suka bayar ansa ce mai rauni. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, Ibnu Ummu Maktum kusa yake, yayin da shi Itban akwai tazara. Saboda kamar yadda ya zo a cikin wasu daga ruwayoyin hadisin Abdullahi ibn Ummi Maktum ya kasance yana jin iqama. Kan kuma ta a wancan lokacin babu ansakuwa, babu wannan loudspeaker da za ta ɗauki murya ta kai nesa. In dai har mai iqama kaga a cikin masallaci, kuma ita iqama ba a cararta yadda ake carar kiran sallah. To ya kasance mai iqama yana iqama har shi yana ji, to kaga gidansa liƙe yake da masallaci ba nisa. Saboda haka wannan maganar tsoron wani zaki ko wata damusa ko wani abin nan duk ya kawar da ita. Shi ko wancan rafi ne ba tsakaninsa da masallacin, sai ya ƙetare wani rafi sannan zai shiga. Don haka suka ce wannan shi yasa aka yi wa Itban sauƙi ba a yi wa Ibnu Ummi Maktum ba. Sai dai wasu ruwayoyin sun nuna cewa shi ma akwai tazara, tun da ya ce akwai bishiyoyin dabino, akwai bishiyoyin ya ce akwai nakhlan wa shajaran, inda yake tsammanin waɗannan namun dajin za su iya ɓoyewa a ciki. Akwai itatuwa da bishiyoyi a tsakanin gidansa da masallaci. Kaga wanda ya nuna cewa akwai tazara, ta yiwu an samu wani ladani ne mai muryar bala'i, wanda idan mai muryar gaske, wanda idan yayi to shi duk nisansa zai jiyo, ko kuma ya kasance irin inda daddare ne, ka san da daddare sauti ya fi gudu. Wasu daga cikin malamai Suka ce hadisin Itban ya shafe hukuncin hadisin Ibn Ummi Maktum. Suka ce kawai a kalli matsalar a matsayin annasikh wal mansukh ne, saboda haka uzurrukan da Ibn Ummi Maktum ya bayar sun isa su sa a sarayen masa da halartar sallar jam'i. Saboda haka hadisin Itban ya shafe hukuncin da yake cikin hadisin Ibn Ummi Maktum. Al-Jawzajani yana cewa hadisin Ibn Ummi Maktum lam yaqul ahadun bi zahirihi, babu wani daga cikin malamai da yayi fatawa da zahirinsa. Kuma al-Imam Tirmidhi ƙarshen littafinsa Sunan al-Ilal Saghir ya kawo magana cewa hadisin Ibn Ummi Maktum babu wani malami da ya fatawa akan doron abin da ya nuna. Saboda duk kusan malamai in suka yi magana akan halartar jam'i sukan gamsu da cewa idan akwai uzuri ya halatta mutum ya yi zamansa ya sallarsa a gida. Saboda haka kaga babu wani wanda ya fatawa da doron zahirin hadisin Ibn Ummi Maktum. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wa sallam abin da yake nufi da ya ce wa Ibnu da bai ba wa Ibn Ummi Maktum sauƙi ba, shi Ibn Ummi Maktum so yake ya samu ladan jam'i. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai ba shi damar ya yi sallar sa a gida ya samu ladan jam'i ba. Shi kwa Itban bai nuna kwaɗayin ladan jam'i ba, shi dai a ba shi hurumin ya yi sallarsa a gida. Saboda haka abinda wancan ya nema ya nemo wani babban abu ne, saboda haka proposal ɗinsa yana da yawa, saboda haka sai bai samu approval ba. Wannan shi ko proposal ɗinsa ba yawa, shi dai a bashi dai inda zai sallah dai kawai, ka a ɗora masa alhakin bai je masallaci ba. Sai aka ce a dai wannan ne a ka iya yi. Imamul Baya bin Abubakar al-Baihaqi yana daga cikin masu wannan ra'ayi don su sasanta tsakanin hadisin Ibn Ummi Maktum da hadisin Itban. Suka ce shi Ibn Ummi Maktum yana son ya yi zamansa a gida kuma ya samu ladan wanda ya je masallaci, sai aka ce babu wannan damar. Shi kuma Itban shi dai a bashi hurumin ya yi sallarsa a gida, amma bai ce shi ya sai ya samu ladan wanda ya je masallaci ba. Aka ce ba matsala, yi sallarka. Al-Baihaqi yana da wannan ra'ayin, kuma yayi hujja ne da wata ruwaya, yayi wata hujja ne da wata ruwaya da ta zo ta hanyar Abi Shihab al-Hannat daga Al-Ala ibn al-Musayyib daga babansa daga Ibn Ummi Maktum. Ya ce da shi Ibn Ummi Maktum ya ce, ya Rasulallah, inna li qa'idan la yula'imuni fi hatayn as-salatayn. Qultu al-isha was-subh. Yace ina da mai mun jagora, amma wanda ba zai yiwu mu tafi tare ba a sallolin nan guda biyu. Bai dace ya yi mun jagora a sallolin nan guda biyu ba, sallar isha'i da sallar asuba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, law ya'lamu al-qa'idu anhuma ma fihi ma walau habwan. Da wanda zai yi zamansa a gida ya san irin ladan da waɗannan salloli biyu suka tattara a cikin jam'i, to ko da da rarrafe ne sai ya zo masallaci. Albayaq ya ce to kaga anan Annabi yana maganar lada ne, ya fahimci shi Ibnu Ummi Maktum ladan yake so ya samu, shi yasa Annabi sai bai bashi, ya ce in dai ladan kake so to ko da rarrafe ka zo, ko da baka da ɗan jagora. Yana yiwa kuma shi a Itban da ya nemi a bashi dama ya yi sallah a gidansa, gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa inda ya kafa harsashin masallacinsa, masallaci ne da za a riƙa kiran sallah ana iƙama, mutane na zuwa ana sallah a cikin gida. Saboda haka kaga a nan ma ya zama masallaci ko masjidu jama'a, ya zama masallaci ne ana jam'i a ciki. Yayin da shi kuma Ibnu Ummi Maktum ba wannan damar ya nema ba, damar ya yi sallarsa shi kaɗai. Saboda haka nan suka sha bamban. Shi Itban ya samu dama, Ibnu Ummi Maktum bai samu ba, saboda shi damar a samar da wani masallaci cikin gidansa da mutane za su riƙa zuwa ana sallah tare. Saboda kaga ya zama almasjidul musabbal, ya zama na kowa da kowa, illa iyaka kamar wani sabon masallaci ne aka buɗe, wanda da can sai ya yi tafiya kafin ya je masallacin da zai ja mutanensa sallah, amma yanzu aka buɗe wani masallaci a unguwa, wataƙila wannan shi ya sa ma duk 'yan unguwar suka zo lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gurin aka yi sallah tare. To Ibn Rajab yana cewa wannan haɗa hadisan da wannan sigar ya fi kowanne kusanci. A ce shi Itban masallaci ya nema, Ba sallar shi shi kadai ba, yayin da Ibnu Ummi Maktum kuma sallarsa shi kadai ya nema. Sai dai maganar da Zaujazani ya faɗa da Tirmidhi suka faɗa magana ce wacce take da wajihi, take da fuska, saboda kusan babu wani malami da ya fatawar cewa wani mai uzuri irin na Ibn Ummi Maktum ka a bashi dama, babu wannan. So babu wani wanda ya yi fatawa da zahirin abin da hadisin Ibn Ummi Maktum ya nuna. To ko baka ce mansuhi ba ne, a aikace mansuhin ne, tunda ba a fatawa da zahirinsa. Wani bakaho ya zo ya ce maka baya iya fitowa da daddare saboda duhu, sannan kuma akwai 'yan satar kan mutane da waye akan abin, ka ce sai ya zo ko za a sace shi, kaga ba za ka yi masa wannan fatawa. Kuma wannan hadisi za a iya kafa hujja da shi. Yau wasu daga cikin malamai suna magana cewa idan mutum ba zai iya zuwa ba, amma akwai wani wanda zai iya masa tabarru'i, wanda zai iya cewa zan riƙa zuwa ni ina maka jagora, zan sa dan sa kai, ba ya da ɗan jagora, amma wani ya ce ni zan riƙa zuwa ina kama ka, wajibi ya je ko ba wajibi ba? Ruwaya biyu ce a mazhabar Imam Ahmad. Wasu ruwaya su ce wajibi ya je, wasu ruwaya su ce ba wajibi ba ne. Me yasa a mazhabar Imam Ahmad? Saboda su ne suke wajabta sallar jam'i. Mazhabar Malikiya sunna ce muakkada, saboda haka su daman ba su sa aka ba, bare a yi ta tunanin me za su ce a kai. Sannan matsala ta uku da wannan hadisin ya kunsa, ingancin sallar, ingancin limancin makaho, wanda wannan babu saɓani tsakanin malamai fi sihhati liqtida'i bil a'ma wal asab. Za a iya bin wanda yake makaho ne baya gani, za a iya bin shi sallah a matsayin liman, kamar yadda wanda baya ji amma yana magana amma baya ji, shi ma za a iya bin shi sallah. Domin makanta ko rashin magana wannan ba sa kawo matsala a cikin wani aiki daga cikin ayyukan sallah ko wani sharaɗi daga cikin sharaɗin sallah. Amma duka biyun, makanta ko kuma wanda ba makaho ba ne amma kuma baya ji, baya ji saman gare shi, baya ji, in aka yi magana da shi sai ka ɗaga murya, amma kuma yana magana da mutane, ka gane, ba abkan ba. Abkam kam ya za ku ga san ya yi ruku ya ɗago ya abin da ihu zai riƙa yi, ya za ku ji karatu da sauransu. Ana nufin wanda yake da samam baya ji, amma kuma to bebe wani lokaci ai beban za ka samu kurma ne, tunda kawai beban bebe bebe yake baya magana. Ana magana wanda yana magana amma ko baya ji, ko wanda baya gani. Suka ce babu komai sai ingancin sallarsu, babu wani abin da zai ɓata sallarsu ko zai kawo matsala a cikin sharaɗin sallarsu. Sai dai mazhabar Hanafiya da mazhabar Hanabila suna cewa makaruhi ne makaho ya yi limanci, makaruhi. Kamar yadda su kuma Malikiya suke cewa al'afdalu, suna fifita sallar mai ido akan sallar makaho wanda ya daidai da mai ido a falala, wato da karatunsu da komai duk ɗaya ne, ba za ka fifita mai idon ba ko akan makahon, shi ba makahon ya haddace, yana da ƙarfin hadda da sauransu. To suka ce a ana a ɗauki mai idon in dai har sun daidaita a falala, to idan nashi shi wannan ya ƙara masa priority, ce to shi a bashi. Saboda me? Suka ce saboda shi yana ganin najasa zai iya kauce mata, shi ko makaho sai ya sallah a cikin najasa bai ma san yayi ba, sai ya yi wuru rigar da ya saka akwai najasa a ciki amma bai ganta ba. Suka ce to saboda wannan abin da shi wanda yake da shi na gani, wanda baya da shi, sai mu fifita shi akai. A Shafi'iyya suka ce ai su suna ganin duk ɗaya ne da makaho da mai ido, in dai har sun daidaita a komai a falala, to kuma duk ɗaya suke, ba magana a fifita mai ido. Suka ce domin mai? Domin shi makaho baya ganin abin da zai shagaltar da shi, don haka sallarsa za ta fi khushu'i. Shi babu wani abin da zai riƙa ɗauke masa hankali, don wani kyale-kyale ya wuce ta gabansa ba zai ja hankalinsa ba dangane da abin da yake yi na karatun Ƙur'ani da sauransu, saɓanin mai ido. Saboda haka shi ƙuru-ƙuru yana ga komai, duk ɗan wani abu in ya gitta sai ga hankalinsa ya yi can. Suka ce to shi kuma mai gani inda zai fifici wancan, shi yana ganin A najasa, saboda haka zai iya kauce mata. To kaga sun daidaita, suka ce saboda haka babu maganar a rinjayar da wannan akan wannan. A Itban ibn Malik makaho ne, yayi limanci cikin sahabbai. Abdullahi dan Abbas makaho ne, shi ma yayi limanci. Cikin tabi'ai Qatada ibn Da'amat as-Sadusi makaho ne, shi ma limami ne a masallacin garinsu a Basra. Abdurrazzaq, na'am, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas. Abdurrazzaq As-San'ani cikin littafinsa Al-Musannaf ya ruwaito daga Sa'id ibn Jubair daga Abdullahi dan Abbas, yana cewa Abdullahi dan Abbas, Sa'id ibn Jubair yana cewa Abdullahi dan Abbas ya musu limanci yana sanye da taguwa ɗaya, sannan kuma makaho ne, ala bisatin qad tabbaqa albayt, akan wata shimfiɗa da ta cika gidan da suka yi sallah a gurin. Imam Az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri, kamar yadda yake cikin Musannaf na Abdul Razzaq, yake cewa kana rijalun min ahli Badr usiba absaruhum ya ummun. Akwai mazajen da suka halarci yaƙin Badar, sahabbai kenan, wanda suka je yaƙin Badar kuma suka samu matsala a idansu, ba wai a wurin yaƙin ba, a tarihinsu, a rayuwarsu suka samu matsala a idansu kuma sun kasance suna limanci. Wannan ita ce maganar Alqasim ibn Muhammad, ɗaya daga cikin alfuqaha as-saba. Ita ce maganar Sha'bi, Ibrahim an-Nakhai, Ata ibn Abi Rabah da Al-Hasan al-Basri. Abdurrazzaq ya fitar daga Ata, an tambayi Ata ibn Abi Rabah cewa shin makaho zai iya limanci? Sai ya ce malahu idza kana afqahahu, menene matsalarsa inda ya fi su ilimi? Sai wani mutum ya ce innahu illa an yukhti alqibla, ai zai iya kaucewa alqibla, zai iya dan tasgarewa kaɗan ya kalli inda ba alqibla ba saboda makaho ne. Ata ya ce idza akhta falyu'addilu, ya karkace su kama shi su miƙar da shi mana, menene matsala a ciki? Falyaummahum idza kana afqahahum, ya ce ya musulmanci idan ya fi su fahimta. Wannan shine maganar Malik ibn Anas da Sufyan al-Thawri da Al-Auza'i da Shafi'i da Ahmad da Ishaq da ashabul ra'ayi. Akwai sabanin wanda da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, yana cewa kaifa a ummuhum wa hum ya'duluni ila al-qiblati hina ami. Ce yaya za a yi na makance su za su riƙa miƙar da ni alƙibla, me ya dalili sai na yi musu limanci? Amma wannan kaga ba yana nuna cewa ya hana yin limancin ba ne, yana ga cewa tunda har akwai wanda za su yi kawai su yi, ba lalle sai na yi ba. Ibn al-Munzir a cikin littafin al-Awsat yana cewa limancin makaho kamar limancin mai ido ne, babu bambanci, kuma dukkaninsu sun shiga cikin zahirin maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Wanda zai ja mutane sallah shine wanda ya fi su karatun littafin Allah. Saboda haka dukkan wani wanda ya fi karatun littafin Allah shi ya kasance ya fi cancanta da limanci. Aisha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama istakhlafa Ibna Ummi Maktum, ya sanya Ibna Ummi Maktum ya wakilce shi ya riƙe garin Madina, yusalli bin nas, kuma shi yake wa mutane sallah. Saboda haka Ibn al-Munzir yake cewa halaccin limancin makaho kamar ijma'i ne da malamai suka yi, babu wanda ya ja akan rashin ingancin limancinsa. Mas'ala ta gaba, الداخل على بيت غيره يصلي حيث أمر. Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi ƙarƙashin wannan babi, mutumin da ya shiga gidan wani to ya jira a nuna masa inda zai sallah. Idan ka shiga gidan wani to jira ya nuna maka inda za ka yi sallah. Imam al-Bukhari ya kafa hujja da wannan hadisi da yayi wannan babin, ad-dakhilu fi baiti ghairihi yusalli haythu umir, mai shiga gidan waninsa yayi sallah inda aka umarce shi. Sai ya kafa hujja da wannan babi, da wannan hadisin, ba inda ya ga dama ba. Ibn Rajab yake cewa wannan hujja da Imam Bukhari ya kafa ta wannan hadisin cewa in ka shiga gidan mutum ka yi sallah a inda ya umarce ka ba inda ka ga dama ba, ya ce akwai abin dubawa akan wannan hujja. Ya ce domin Itban ibn Malik ai gayyato Annabi sallallahu alaihi wasallam gidansa domin ya yi masa sallah a wani guri wanda zai mayar da shi gurin sallarsa lokacin da ya samu matsala a idansa, ba zai iya zuwa sallar jam'i ba.
To kaga a nan tun da gayyato annabi yayi sallallahu alaihi wa sallama, ai akwai damar, akwai cancantar a bashi damar ya zaɓi inda yake so a yi masa sallar. Wannan ta sa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye shi, aina usalli min baitika, ya ina zan maka sallar a gidanka? Ce to kaga ya sha bamban, shi daman ya gayyato annabi ne dan ya yi masa sallah a wani guri da zai mai da shi gurin sallah. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai shigo ba kawai zai je ya zaɓi gurin da ya ga dama ba ne, sai ya jira mai gidan ya nuna masa inda yake so ya mai da shi masallacin. Saboda haka yake da haƙƙin a tambaye shi. Amma da a ce mutum zai shiga gidan da ba nashi ba, gidan abokinsa, ya so yin sallah, to sai ya jira abokin nasa ya ce koma daga can ko yi sallar a nan, ko ku a'a a falo ne lokacin sallah kawai ya tashi ya kama bara sallah, wataƙila ma mai gidan ya shiga cikin gida ko wani abu ya ja shi ya fita ya bar bakonsa a falo, bakon ya san gabas, ya tashi kawai ya kabbara sallah, ya yi laifi? Suka Ibn Rajab ya ce wannan baya ba sai ya jira an nuna masa ba. Suka ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a gidan su Anas da mahaifiyarsa, bai tambaye su a ina kuke so in yi sallah ba, kawai cewa yi qumu fala usalli lakum, ku tashi in yi muku sallah. Wala'ala al-Bukhari ya hada batun sallah ne da batun zama. In ka shiga gidan mutum ba kai zaka lalibi inda kake so ka zauna ba. A ka'ida in ka shiga a matsayin bako gidan mutum, ka shigo falansa, to jira ce zauna a nan, don kakka je ka zaune masa gurin zamansa, ko ka zauna inda za ka riƙa gano iyalansa tana gittawa. Saboda ka bashi ya ce zauna a nan, ka juya bayanka, ka sa shi gabas, ka sa shi jikin katanga gacin garu. To wala'alla Bukhari ya yi kiyasin wannan matsala da wannan ne, ce to haka nan ma sallah ya kamata ka jira. Sufyanu Thauri, Sufyan ibn Sa'id Thauri rahimahullah, an ruwaito daga wajensa yana cewa idan ka shiga fajlis haisu ya'muruka sahibud dar, in ka shiga gida ka zauna inda mai gidan ya ce ka zauna. Fa inna sahibad ɗari a'rafu bi aurati darihi, shi yafi sanin al'aurar gidansa, don haka shi ya kamata ya gaya maka inda za ka zauna. Ya ce balagana zalika an nabi sallallahu alaihi wa sallama. To amma idan a gidan akwai masallaci, akwai gurin da aka ware dan sallah, gida ne amma an ware wani guri dan sallah, to idan mutum ya shiga wannan gidan baya jiran, ba zai jira sai mai gidan ya ce je kai sallah a can ba, yana iya zuwa ya yi sallah a wannan guri tunda an riga an ware wannan guri domin sallah. Haka ya tabbata a cikin hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito, hadisin Jabir da bashinsa, wanda ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, mahaifina ya rasu kuma ya bar wani bashi, cikin masu bin bashin har da wani bai Yahude, kuma bai Yahudan ya ƙi haƙura, ya ƙi daga ƙafa. Annabi ya ce zan zo ran Asabar insha Allah in same ka. A lokacin girbin dabino ne, daidai lokacin ana girbar dabino. Da safe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, da ya shigo sai ya nufi inda ruwa yake yayi alwala, sannan ya tafi gurin sallah. Ya ce thumma mala ila almasjidi fa salla raka'ataini, sai ya nufi gurin sallah yayi sallah raka'a biyu, sannan ya zo tantan da aka tanadan masa. Ashahid a wannan hadisin, hadisin dogo ne. Ashahid, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shigo, tunda akwai gurin da aka tanada na sallah, bai jira Jabir ya yi masa izini ko ya tambayi Jabir a ina ka yadda in yi sallah ba, sai kawai ya nufi gurin da aka tanada domin yin sallah sai ya yi sallah. A falo ne, amma ga alamar gurin darduma can an shimfiɗa ta, kana gani ka san wannan da sallah ce. Ka tashi kayi alwala ka yi sallah, babu komai ba abin nan ba, ina ya kamata in yi sallah, yi daga nan, sai ka tambaya. Amma in an tanada to wannan baya buƙata. Hadisin Jabir yana nuna haka. Sannan wani hadisi yana nuna imamatu za'iri man zarahu makhsusun bima idza kana za'iru huwa al-imam al-a'zam. An ce idan ka ziyarci mutum kada ka ja shi sallah sai da izininsa. Malamai suka ce banda al-imam al-a'zam, shugaba na gaba ɗaya, shugaba na kwata-kwata, In ya shiga, in ya zo gidanka har a nan shi ne yana da imamatul. In kana da shugabanci a gidanka, to kai da gidan naka duk shi shugabanku ne. Saboda haka har yanzu dai shugabancinsa yana nan. Saboda haka shi ba sai ya jira izininka ba. In ba shi ba ne, to a bari sai kai kayi izini. Ko da malaminka ne zai ziyarce ka, kai ka fi cancanta ka ja sallah in lokacin sallah yayi, sai dai in kai ka gabatar da shi, to a lokacin kai ka ba da haƙƙin naka. A cikin wannan hadisi ya nuna kenan, a cikin wannan hadisi za mu ga halaccin mutum ya faɗi aibin da yake ko matsalar da yake tattare da ita idan buƙatar haka ta taso. Wannan ba a kira, ba a shigar da shi cikin shakwa. Da ya zo ya ce, ya Rasulallahi, na samu matsala a idona, wannan ba za ka lissafa shi cikin kai kukan abin da ya same ka na kaddara ga wani Allah ba. A wannan buƙata ce ta sa ya faɗa haka domin ya gina a tambayarsa a kai. Wannan yana nuna babu komai. Kuma har ila yau wannan hadisi yana nuna mana cewa a cikin Madina akwai wasu masallatai banda masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka masallacin Annabi ba kawai masallacinsa ba ne shi kadai, akwai wasu masallatai na wasu sahabbai da ake sallah a ciki. Sannan hadisin yana nuna mana irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke matuƙar sansa, kuma suke matuƙar son su ga sun zauna tare da shi. Da jin labarin cewa gashi nan ya halarci gidan Itban ibn Malik, nan da nan, kamar yadda hadisin ya nuna mana, sai suka tattaru, kowa yana so ya zo ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya samu wani albarkar iliminsa. Wanda yana nuna maka irin san da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke yi masa. Kuma har ila yau hadisin yana nuna mana cewa idan ka nufi yin wani abu, to ka fara da shi, kakka jinkirta ka shiga wani abu. Kaga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bai zauna ba, sai ya ce ina za a yi maka sallan nan, saboda abin da ya fito da shi kenan. Saboda haka in ka fito da niyyar wani abu, kamata yi ka nufi wannan abun gadan-gadan ka yi shi, kada ka bige da wasu abubuwa daban-daban. Kamar yadda za ka ga wani lokaci ɗaliban ilimi suna cakuɗa, yana son ilimi, gashi ya fito neman ilimi, kuma a daidai lokacin so yake kuɗi. Ka haƙura ka gama yin ilimin sai ka nemi kuɗin kuma. Kuma har ila hadisin yana nuna mana tawalu'un Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi mutum ne mai tawalu'u. Ka duba yadda ya aka gayyace shi, mutum da yake basit, wanda ba wani babban mutum mai martaba ta can ba a cikin al'umma, ba wani babban mai sarauta ba, ba wani babban mai kuɗi ba, a'a, makaho ne, amma yana da limancin mutanensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zo gidansa ga bukatarsa. Annabi ya taso daga inda yake sai ya zo gidan mutumin nan. Wanda yana da tawali'un Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma aka tsare shi, aka yi masa abinci. Kun san abincin da wannan bawan Allah zai yi, duk da cewa dai an ce mana akwai ɗan nama da aka yanka, amma dai zai yi shi ne daidai ƙarfin sa, dan talaka ne, ba wani babban mai kuɗi ba ne, ba irin su Jabir ba ne ko ba irin su Abdurrahman ibn Auf ko Sa'ad ibn Abi Waqqas ba. To wannan kaɗan daga cikin abubuwan da wannan hadisi ya kunsa. Akwai sauran, insha Allah sai sati na gaba insha Allah za mu ƙarasa sauran abubuwan da hadisin ya tsankusa, sannan mu shiga hadisi na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.